Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, musamman ma akan al'amuran da ya shafi dimokuraɗiyyar ƙasa da kuma al'amura na yau da kullum. To a yau a cikin shirin kuwa na Rigar 'Yancin, wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, za mu tattauna ne a game da irin zanga-zangar da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma ɓangaren adawa suka fito suna yi a game da dokar nan da Majalisar Dattawan Najeriya ta ce lallai kam ya kamata a koma ga tsari na da, maimakon a dinga aikewa da sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura, wato ta intanet, wato a koma ga tsarin da aka saba yi a baya. Wannan kuwa ya sa wannan al'amari ya fuskanci wato adawa da kuma ƙalubale daga ɓangarori masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyi daban-daban, wanda suke ganin kamar wata manaƙisa ce domin ganin a aikata wato maguɗin zaɓe a zaɓen 2027 da ke tafe. Yayin kuma da wasu ke ganin cewa tsari ne wanda tun da aka saba shi a baya ya kamata a ci gaba da wannan tsari kamar yadda ita kanta majalisar ta nuna. To a yau a cikin shirin dai za mu duba wannan batu har ma da ita kanta dambarwar za ta ci gaba da kasancewa a zaɓen 2027 da ke tafe, musamman ganin yadda ita kanta jam'iyya mai mulki take ƙoƙarin ganin cewa an koma tafarkin jam'iyya ɗaya. Daidai lokacin kuwa da ita kanta gwamnatin take ƙoƙarin ganin cewa ta haɗa kan dukkanin jam'iyyun adawa da gwamnoni don su kasance cikin jam'iyyar APC. Yayin da wasu ke ganin hakan illa ce ga dimokuraɗiyya, wasu kuma suna ganin kamar wani sabon salo ne kuma ci gaba ne ga tsari na dimokuraɗiyya. To dai a yau a cikin shirin za mu tattauna akan wannan batutuwa. A yau ma tare ne da Alhaji Garba Inuwa Akoma Gona, wanda shine katikan Boba kuma sannan magajin Rafin Doma, wanda ya kasance tare da mu a nan shirin kuma mai sharhi akan al'amura ne na yau da kullum, musamman abin da ya shafi al'amuran dimokuraɗiyya. To Alhaji Garba Inuwa, barka da kasance tare da mu a wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum.
To Alhaji Garba Inuwa, bari mu duba batun ita wannan doka, dokar zaɓe da ake ta magana a kai, wanda yake na ga ita kanta wato hukumar zaɓe da ta fito ta ɓara, ta nuna cewa bisa tsaikon da ake samu wajen kammala duk wani bita akan wannan doka da kuma samun amincewarta daga ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren zartarwa, ya sa dole ba mamaki ita hukumar zaɓe ta koma ta yi amfani da dokar zaɓe wacce aka yi amfani da ta a zaɓen 2023. To amma dai a yanzu haka an kai ga wani mataki da ita kanta majalisa yanzu ta mai da hankali kan ita wannan doka, wanda ke a ciki akwai wani sashi da ya shafi buƙatar ganin cewa an rinka tura sakamakon zaɓe daga cibiyoyin zaɓe zuwa kai tsaye ba tare da an bi wannan hanyoyin da ake bi a baya ba, wato abin ya koma a zamanance. To wannan doka dai wasu da yawa suna ganin zai taimaka wajen tsaftace sha'anin harkar zaɓe na Najeriya. Sai kuma ga cewa ɓangaren majalisar wakilai dai sun amince da wannan doka, to amma kuma su majalisar dattawa sun yi watsi da wannan sashe da kuma ce wannan doka, suna ganin cewa zai fi cancanta ko kuma zai fi tasiri a ce a koma ga tsarin da ake yi a baya. Duk da cewa a lokacin zaman majalisar dai akwai wasu 'yan majalisa kamar Sanata Ali Ndume, duk cewa ɗan jam'iyyar APC ne, ya fito ya ƙalubalanci wannan al'amari. Akwai kuma Sanata Abdul Ningi, shi ma ya nuna rashin gamsuwarsa, amma dai mafi akasari 'yan majalisar sun nuna a yi watsi da wannan doka. A yanzu haka kuma wannan ya jawo zanga-zanga da na ga ƙungiyoyi da dama na al'umma fararen hula suna yi. Na ga har da ɗan takara na jam'iyyar Labour Party a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa, wato Peter Obi, ya jagoranci wata gamayyar ƙungiyoyi da kuma matasa inda suka je suka yi zanga-zanga a majalisar ƙasa. Suna ganin cewa wannan wani yunƙuri ne na yin maguɗi. To bisa naka matsayinka na ɗan siyasa, me ka fahimta a game da ita kanta wannan sabuwar doka da ake ta faman dambarwa kanta?
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Wannan doka da yanzu ita ce ake cikin sha'aninta a nan fadar jihar tarayyar Najeriya, garin Abuja. Sannan kuma majalisar nan a nan take da zama ta ƙasa, wanda duka sauran 'yan ƙasa suna bibiyan wani abubuwan da yake tafiya. Ita wannan doka kamar ana so a maida hannun agogo baya ne. Dimokuraɗiyyar Najeriya jaririya ce, amma yanzu ba za ka kira ta jaririya ba. Saboda dimokuraɗiyya ne wanda ta zauna da ƙafanta, an yi shugabancin ƙasa a jere a jere, shugaban ƙasa wajen guda huɗu. To saboda haka ana samun tsari. Tsari shine na karɓan sakamakon zaɓe ta kan intanet shine ci gaba. Idan za a ce yanzu mu koma baya a karɓi sakamakon zaɓe kai tsaye kawai a rubuce a takarda, kamar an maida mu baya ne. Zan ma ɗan tsokaci kaɗan. Yanzu jam'iyyar APC ne take sabunta katin zaɓe, jam'iyya ta jam'iyyar APC ita take sabunta katin zaɓe. Amma da aka tashi an maida shi ta cikin kwamfuta.
Kaga ba kati ba, ba zaɓe ba ne, rijista ne na shiga jam'iyya, wanda kana ɗan jam'iyya wanda ya zama wajibi ya sabunta kati shine wanda yake sha'awan takara ko wanda yake tsammanin gobe zai iya samun political appointment. Amma memba kawai a jam'iyya kana iya zama ma baka da katin. To amma kaga an tilasta jam'iyya ta mai da shi ta hanyar kwamfuta. To ba yanda za a yi wannan sakamakon zaɓen a yanzu mai da shi manual ya dawo kan takarda, kamar wani maganan magudin zaɓe ne yake shiryawa a shekara ta 2027. Kuma ɗan Najeriya ba zai yi mamakin wannan abun ba, saboda irin mulki da jam'iyya ta APC take yi, wanda ni ina daga cikin ƙasar nan in zaka bibiya wanda suka yi tallan Bola Ahmed Tinubu. Abin da ya ba mu sha'awa muka yi tallan Bola Ahmed Tinubu a baya shine ɗan gwagwarmaya ne. Duk abin da aka yi na dimokuraɗiyya ta zauna, Bola Ahmed Tinubu yana ciki. Amma bayan Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe, abin da ake yi na yi wa doka kara tsaye da yadda ake toye dimokuraɗiyyar, mu da muke cikin jam'iyyar APC ban fita muna cikin jam'iyyar ban ma tare da wannan abun. Saboda haka yau idan ka koma a karɓi sakamakon zaɓe ta kan wannan takardar, duk ɗan Najeriya ya gamsu kawai magudi yake so a shirya. Abin da zai fitar jam'iyyar mu ciki shine a yi abin da ya dace, mu tsaya mu yi dimokuraɗiyya, mu nemi mutane, a ci zaɓe. Amma mai da maganar sakamakon zaɓe akan takarda, wannan an mai da hannun agogo baya ne, kuma ana nuna cewa ba za a samu zaɓe sahihi ba. Shi yasa ka ga duka 'yan adawa suka tashi, musamman irin Peter Obi. A wancan zaɓen ya ja ƙuri'a miliyan 8 da wani abu.
Miliyan 6 da wani abu.
Miliyan 6 da wani abu. Atiku yana gabansa da miliyan 8 da wani abu. Kwankwaso ya ɗauki nasa. To yanzu duka hashashen da ake yi nan fa, Atiku da Peter Obi suna jam'iyya ɗaya. Kuma wannan damarwar ta balle a Kano, Kwankwaso zai dawo cikin jam'iyyar ADC a hashashen da ake. Idan ya haɗu, kaga ƙuri'a fa 'yan adawa suna da ƙuri'a mai kyau a hannunsu. To dole majalisa ta fara bullo da wannan. Kuma dole majalisan, mun shiga wani ma zamani ne, mutane ne da aka zaɓe su daga jihohi, amma ka duba duka dokoki da interest ba shi suke karawa majalisa ba. Yanzu Sanata Abdul Ningi daga Bauchi ya zo, daga Bauchi aka zaɓe shi. Amma mafi yawanci in ana maganganu akan abubuwan da za su toye doka ko abin da za su toye ɗan adam, ɗan jam'iyyar PDP da ɗan jam'iyyar adawa muryarsa ta yi shura yana magana. Sanata Aliyu Ndume ɗan jam'iyya ta ne ta APC, daga Maiduguri yake, kuma ma abin sha'awa daga jihar da mataimakin shugaban ƙasa ya fito. Amma kullum muryarsa ta yi shura wajen yanda in za a toye hakkin talaka, mutanen Najeriya sun gamsu da shi zai tashi. Akwai sanata da Muhammad Danjuma Goje, daga jihar Gombe ya fito. An samu motion da wasu ƙudurori da yawa wanda suna tashi a majalisa su haɗa kai da fata, su ajiye maganar jam'iyya, su goyi bayan abin da ake yi. Saboda wannan doka za ta mai da hannu baya ne. Kuma wannan doka duka ɗan adawa da ɗan Najeriya, mun karɓi wayoyin mutane da yawa, gwiwarsu ya karaya. Idan wannan doka ta tabbata haka, to zaɓen ma ba hukuncin cewa za a yi zaɓe sahihi. In ba zaɓe sahihi ba kuma zai taɓa zaman lafiya. To saboda ba abin da ya kai kuma zaman lafiya a ƙasa.
To amma misali wannan matakin da shi kamar Peter Obi a matsayin na tsohon ɗan takara, kuma har yanzu yana ɗaya daga cikin waɗanda suke sake neman takara a zaɓen 2027 da take tafe, ya fito yake faman jagorantar wannan zanga-zanga akan cewa lallai ba su gamsu da wannan mataki da ita majalisar dattawa ta ɗauka ba. Wannan baka ganin cewa zai zama kamar wani al'amari ne wanda yake a daidai halin da ake ciki fama da ƙalubalen tsaro a ƙasa da matsaloli daban-daban, idan suka bullo da wannan tsarin zanga-zanga kamar wata zai ƙara jefa ƙasan cikin wani mawuyacin hali?
Me amfanin dimokuraɗiyya? Ai bambancin mulkin soja da mulkin farar hula shine yanci. Ai abin da Peter Obi ya yi shine abin da ya dace a siyasance. Ai ba makami ya ɗauka ba. Titi ya kawo. A tsarin kundin mulki na ƙasa na dimokuraɗiyya akwai kuma idan abin da aka yi ka koyi naƙi, musamman mutumin da ya fito daga adawa. Kuma abin nan zai toye haƙƙin ɗan Najeriya, zai toye haƙƙin 'ya'yan jam'iyyar, 'ya'yan ƙasa. Abin da ya sa ake wannan magana yau, idan aka mai da wannan abun baya, Tinubu second tenure zai tafi. Idan ya ci zaɓensa ya yi maguɗi ko ta halin yaya, wanda zai zo shi ma kuma a sake ɗaura akan wannan. To dole tsayuwan Peter Obi a mazauninsa na ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, kuma wanda ya samu ƙuri'u masu tagomashi a zaɓen da ya wuce, fitowansa a wannan waje ya jagoranci adawan shine ke nuna ma cewa mutanen Najeriya ba su gamsu da wannan abun ba. Ai ba wai zanga-zanga ba ne kawai na yuyuyu, zanga-zanga ne wanda kaga ɗaya daga cikin wanda ya zo na uku a zaɓen da aka yi na 2029 ka gan shi a wajen, aka tabbatar maganar ba wasa ba ne. Kuma duk wannan abun, wannan doka da aka kawo ta majalisa take so ta yi ƙarfin kafa, ta ɗaga hankalin ɗan Najeriya. Shi yasa tun wajen zaɓen majalisa da aka yi kutse ciki ake samun irin wannan.
Wato inda shugabannin majalisar kenan.
Shugabannin majalisar, lokacin da aka zo zaɓe tsakanin Akpabio da Abdulaziz Yari, idan da ba a yi kutse ba aka bari Abdulaziz Yari da shi da Akpabio suka buga suka yi zaɓe, da ba irin wannan magana. To tun daga nan aka samu matsala.
Yanzu misali za mu iya cewa idan ka kula ga yanayin da sha'anin zaɓen ke tafiya, da yawa wasu 'yan Najeriya ma suna nuna karaya, suna ganin kamar ita wannan gwamnati mai ci a yanzu ta Bola Ahmed Tinubu kan ba ma ta yadda za a iya kare ita. Wasu kuma suna ganin cewa kamar ta san abubuwan da ta kulla, wanda take hisa take ƙoƙarin ganin cewa ta jawo sauran jam'iyyun adawa, tana son ta koma fati ɗaya, wato kamar tsari ne tafarkin siyasa ɗaya.
Babu wani adawa mai ƙarfi. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ai akwai sauran lokaci, tarin gwamnoni ba shi ba ne nasara. Kai menene naka tunanin?
Ba jam'iyyata ta APC ba ta da wani lokaci, kuma ni dan jam'iyyar APC ne, amma talakan Najeriya ya gaji da jam'iyyar APC, musamman a mulkin Bola Ahmed Tinubu, saboda turan da ya cire tallafin mai, har gobe a cikin raɗinsa ake, ba a ƙara ba, a cire tallafin wannan, a cire tallafin wannan, har gobe a cikinsa ake. Saboda haka har ɗan Najeriya ya saba da hukuma. To saboda haka abin da ya rage wa ɗan Najeriya tuna bana gera zaɓe yake jira kawai ya kau da jam'iyyar APC a doron mulki. Ita kuma jam'iyyar APC yanzu abin da take yi da barazana da duk ta haɗa gwamnonin Najeriya su dawo ƙarƙashinta saboda tafi zaɓe. Bata shirya wa zaɓe sahihin ba, sannan ita san in an je zaɓe za a kada ita. To saboda haka duk hanyar da jam'iyyar APC za ta yi na farfaganda da razana ɗan ƙasa da maganar shirya magudi, wannan jam'iyyar APC shi take nema. Amma ko gobe ka bari aka baje zaɓe a faifai aka yi zaɓe, talakan Najeriya da talakan ƙasar nan da talakan musamman ɗan arewacin Najeriya da ya fi kowa ji a jikinsa, saboda ko rashin tsaro ne yanzu ya fi ƙarfi a arewacin Najeriya. In da ana maganar North East ne, mutanen North East ne suke cikin wannan hukuban, to yanzu mutanen North Central ma sun shiga cikin wannan hukuban. Ku ya shafi ma ko ina, kowane zone a arewa bayan da ake zaune lafiya. Saboda haka kuma ga hukuba na abubuwa da yawa da suka dinga zuwa cikin wannan salon mulki. Saboda haka jam'iyyar APC ita kanta ta san ba za ta ci zaɓe ba. Abin da ya rage yanzu a razana talakan Najeriya, a nuna ko da ƙarfi ko da kai ko ba kai za a yi. To idan aka ce kuma wannan abun za a jeho, aka zo aka yi zaɓe ba sahihin ba, mutane ba za su yarda su karɓi wannan sakamakon zaɓen ba. Saboda haka a yi zaɓe ta ya tafi ta yanan gizo-gizo kamar yadda ake a kowace ƙasa, kamar yadda ake ci gaba har zuwa gobe in Allah kawo shugabannin ƙasa, ya zama zaɓen mu yana da inganci. Amma kawai yanzu an ce a cika fefa a sanar da zaɓe, saboda za ku tafi ward ko a local government kuna zaɓe, kawai result ɗin kuma yana rubuce. To dole Peter Obi ya fito da sauran kuma duka 'yan adawa ma su fito su duna naƙi.
To yanzu misali irin wannan matakin da ita kanta gwamnatin take ɗauka, kuma ce ta wannan jam'iyya ta APC take ɗauka wajen ganin ta haɗa kan sauran 'yan adawa ko kuma ta karya batun adawa, ba ka ganin alamu ne wanda zai yi tasiri a zaɓen 2027 ɗin kansa?
Ba zai yi tasiri ba in ba adawa ba siyasa ai. Idan aka karya adawa na cikin jam'iyyar APC ma ba zai ji daɗi ba. Sannan kuma in an gama zaɓe ka yana wucewa lokaci ne. Amma shi kuma mulki tsohon zangon shekara 4 ake ɗauka. Sannan in an zo kuma maganan azaba a cikin mulki, ƙasa ta ruƙe a shiga cikin wani hayaniya, ba a ware ɗan APC, ba a ware ɗan ADC, ba a ware ɗan ANPP. Abu gwaya ɗaya duka ake yi. Saboda haka wannan bayan zaɓe in an gama rana ɗaya ne, amma wahalar ta kwanaki ne wanda ba iyaka sai mai nisan kwana. Saboda haka wannan tsari ba mai kyau ba ne, ba tsari ba ne da jam'iyya ta APC ta ɗauko. Tsari ne ya kamata ta koma ta yi demokuraɗiyya, tunda mun shaidi Bola Ahmed Tinubu tun daga wajen mai gidansa Abiola akan ɗan naƙi akan sai demokuraɗiyya ta zauna. Amma abin da zai baka takaici, bayan mun ci zaɓe kuma sai muka canja da Tinubu da muka sani, sai ya canja daga cikin tsarin da muka san shi.
To me kuke tunani a naku nazarin abin da ya sa ya canza ɗin?
A namu nazarin ya ba mu mamaki. Mamaki da ya ba mu saboda mu taɓa tsammanin sa ba. Ai na gaya ma ni ina cikin ɗaya da na bi shi, amma na bi shi a ɗan gwagwarmaya ne. Amma yanzu ina cikin jam'iyyar APC. Ban ce na fita ba, amma ina da shakku akan maganan hannu na zaɓi Bola Ahmed Tinubu a cikin ruwan tafiyar da ake.
Saboda ya bar gwagwarmaya.
Saboda ya fita a layin gwagwarmaya ya dawo layin kama karya. Mu kuma mun yarda da maganan gwagwarmaya, mun yarda da maganan Najeriya ita ce ƙasa tafi kowa, tafi ne, tafi ka, tafi shugaba, akan ta ake tafiya, akan ta doro. Kuma abu ne baka mamaki, shugabannin ƙasa nawa ne suke zaune a Najeriya nan, da na soja da na faruwa da suka gama? Ai abu ne takaitacce wanda zai tafi. To goma kai abin da ko gobe ka wuce bayan ka tana da kyau.
To amma ana ganin kamar su kansu ɓangaren 'yan adawa din kamar su ne ba su shirya ba. In aka duba za ga duk sauran jam'iyyu kamar jam'iyyar PDP rikici ma kusan ya gama da ita. Sannan kuma ita kanta jam'iyyar ADC har yanzu ana ganin kamar buƙatu masu neman shugabanci kamar su ne za su iya tarwatsa jam'iyyar.
To jam'iyyar PDP ta riga ta samu wani ciwo wanda muna gani har zuwa zaɓe ba za ta warke ba. Amma sai kai tunani kuma mutuwan jam'iyyar PDP shine ƙarfin kuma kafa jam'iyyar ADC. Inda jam'iyyar PDP tana cikin hayyacinta, da ni da kai a nan ban ma magana da ɗan ƙasa ba a maganar ADC. To haka kuma akwai masanan siyasa a cikin jam'iyyar ADC. Atiku nan kusan shi aka ta tsangwama, har yau baka je da Atiku ya buɗi baki ya wani magana da Allah za yi Allah wa dare ba. Gefe suka koma suka haɗu, wanda da kamun a yi haɗakan ba mu yadda ma za a yi wani haɗakan ba. Amma yau kana ganin Peter Obi yana cikin jam'iyyar, Atiku yana ciki, Amaechi yana ciki, Man Nasiru Yarfa yana ciki, Arabi Sole yana ciki, shi Dabi ma mai riƙon jam'iyyar yana ciki. To wani kawai ya ishe ka ba da ansan cewa tunda akwai sauran tazaran zaɓe komai zai iya faruwa, za su iya samun haɗin kai, za su iya samun zaman lafiya. Kuma yanzu muke hashashe idan ta tafi ƙarshen fin ɗin watakila Kwankwaso shi cikin wannan dambarwar da ake Kano shi ma ya dawo cikin jam'iyyar ADC. To kaga 'yan adawa sun haɗu, kusan abin da suka rabu kashi uku sun haɗu kashi ɗaya. To suna kaga dole jam'iyyar APC tana ciki, kuma ita ma jam'iyyar ta APC akwai zaɓe yanzu za mu fara sabunta shugaban jam'iyya cikin wannan watan ba. Saboda haka daga sabunta shugaban jam'iyya da rikici na primary election shi ma zai fasa jam'iyyar APC. Ai ita ma ta cika akwai fashewanta.
Kuma jam'iyya ce wanda gwamnoni da yawa a jihohi masu barin mulki ne, saboda ba a tsoron dambarwar siyasa a wani lokacin, masu yin tazarcen su ne kaɗan.
To yanzu za mu iya cewa yanzu kusan al'amura sun koma kan harkar demokuraɗiyya. Yanzu zaɓe kawai kusan mutane suke kallo. Yawanci masu mulki waɗanda suke kan karagar mulkin, wato za ga yanzu hankalinsu ya fara dawowa hayyacinsu, sun fara tunanin wani hanyoyi za su bi ta za su jawo hankalin 'yan Najeriya don su sake zaɓar su. Waɗanda kuma ba sa kan kujeran su ma suna ta faman share hanya, suna ganin wannan matakai ya kamata su bi domin su ga cewa su ma sun shiga cikin wannan tsari, sun shiga cikin wannan mulki. To yasa ake ganin dambarwar da za a yi ta zaɓen 2027 za ta zama za ta yi zafi kamar fiye da na baya. Wasu kuma suna ganin cewa idan ba a ba a hankali ba, to zaɓen zai iya ba da mamaki. Amma ku ya kuke ganin irin yanayin yadda zaɓen zai kasance?
Ita demokuraɗiyya tun daga kafa ta, in ka duba zaɓen da aka yi a 99, a 2003 ba irinsa aka yi ba, 2007 ba irinsa aka yi ba. Duk zaɓe in ka yi shi bayan shekara 4, shekara 4 mai zuwa ana sake samun wani ilimi wanda mutane ba su san shi ba. Zaɓe baya zuwa. Saboda haka zaɓen 2027 yana cikin zakaran gwajin dafi a Najeriya, duk ya wuce tunanin mutum. Saboda me? Ana ƙara ilimi, sannan an jefa mutane a cikin wani ƙangi na da gangan. Yanzu abubuwan da suke faruwa a yankin su Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi nan, idan ka kalli wani abu in cikin dare ne, ba za ka har asallah ba za ka iya mai da bacci ba. A kama ɗan adam a kwantar da shi a yanka, a kama ɗan adam a harbe, a kama ɗan adam a ƙona, kana sallah baka tsira ba. Yanzu kwanan nan mutanen da aka kama nan, kana ganin gindin bindiga ake dukan kan kwakwalwarsu. Ko kai waye ko mun rashin imanin ka, sai ka ji tausayi a ranka. Kuma akwai shugabanni a yankin, amma in an ce za a yi taron siyasa, za a yi lafiya a gama lafiya. In an ce akwai by election a wani yankin, za a kai jami'an tsaro a kewaye, a irga ƙuri'a a fito. Abin da ake yi, abin da muke faɗa, ban masu yawan maganganu, akwai ganganci, da gangan ake wasu abubuwan ma. Saboda wannan abun shine yake tunzura 'yan Najeriya masu ƙuri'a. Kuɗi da wani barazana da wani abu ko da wani taliya ba zai tasiri a zaɓen 2027 ba. Saboda idan talaka kuma ya ganganci, wannan abun ya tasiri. Saboda ba amfanin bayan zaɓe ma a zo ana kuka, ko mu zo muna wahalar da kanmu, muna wara mutane kai. Sai ai koma ai shiru, a zuba mutane ido, saboda haka mutane suka zaɓa.
Yanzu misali za mu iya cewa yanayin idda su son sauran 'yan takara suka fito suke neman wannan shugabanci, ba lallai ba ne wasu fito da manufofi kamar yadda aka yi a baya. Wasu kuma suna ganin rashin samun manufofi ga wata jam'iyyu, kan misali ta kanta jam'iyyar APC, kamar yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mata matsaloli ko a baya. Ita jam'iyyar kamar ta zo, kamar shi kan Bola Ahmed Tinubu ya shigo cikin mulkin ne ba tare da ya fito da wata taswira, ba da wata abin da ake kira wai manifesto, ko kuma ce wata manufofi da ya shafi kundin ayyukan da zai yi. Sai da kusan a kafa gwamnatin sannan aka fara tunanin ina ne ma za a dosa. Wasu na ganin kamar wani shi kawo ta kanta matsalar a gwamnatin kamar cikas wani tafiyar da al'amuranta. Shin kun gamsu da hakan koko?
Ai gangancin da muka yi a baya shi yasa dole za a gyara. Daman ai in ka duba hira gidajen TV da yawa sun yi hira da rediyo da Naja. Ta yi wannan magana, me ta zauna da Tinubu yana so ta goyi bayan jam'iyyar APC. Amma ta yi wannan magana, ta ce me kudurinsa akan ƙasa, me kudurinsa akan arewacin Najeriya, ya ce babu. Amma lokacin idon mu ya rufe. Saboda an tafi an je an zaɓa. Saboda a yanzu ma kuma an ga ba manufar ko ba abin da ake so a ɗaura a gaban. Manufa ita ce ƙwaya ɗaya ma yanzu kace ka faɗe ta in sun koyi wasu bara, shine manufa ta wargaza ƙasa. To saboda kaga mu in muna so mu zauna ƙasar nan ƙwaya ɗaya, to dole mu yanke wa kanmu hukunci, mu dunkula mu nema wa ƙasa mafita. Mafita ko ba za ta samu ko ta ko ina ba, tunda ba mulkin ƙarfi ba ne, ba mulkin soja ba ne. Ƙuri'ar ka ita ce yancin ka, ita ce ƙarfin ka. Shi yasa ga ake dambarwa akan wannan kundin da ya fito na ƙudurin nan.
To amma ko a yanzu kana ganin akwai alamun za a canza kurakuran da aka yi a bayan kuwa?
Duk abin da ka tashi tsaye, duk abin da ke kashe mu arewacin Najeriya nan shine sakaci. Ba abin da ake samun sa da sauƙi. Babban abin da kai ci in ka duba arewacin Najeriya a da, Najeriya da ba ita bace yanzu. Arewacin Najeriya a da ba ita bace yanzu. Sarki in ka shiga a jiha, sarki na yanka ko hakimi ko dagaci yana da ƙarfi, yana da faɗa aji. Malamin addini yana da ƙarfi, yana da faɗa aji. Akwai attajirai a gari suna da ƙarfi, suna faɗa aji. Amma yau sai muka shiga cikin wani masifa. Wai kowa bai wuce maganan kuɗi ko maganan buƙatar kansa ba. Wani shine babbar masifa ma da muka shiga, kuma shine al'adan da arewa ma bata san shi ba ya shigo mana. Ba wani mai iya faɗa aji. Shine babbar masifar da muka shiga. Kuma dole sai an koma babba da ƙarami, sai an dawo kan gaskiya. Shine wani abin zai daure, shine za mu kuɓuta, shine za mu barwa bayan mu baya mai kyau.
To wasu da yawa suna ganin kamar laifin matsalar kamar da ita kanta daga 'yan arewan ne, saboda sun daɗe suna mulkin Najeriya. Kamar babu wani abin a zo a gani na wata manufa mai kyau da suka gina wa arewa.
Shi shi manufan ɗan arewa yana da bambanci. Shi ɗan arewa yau kullum ko yana mulki ko bai zo da manufa don ya taimaki yankinsa na arewa, baya zuwa da manufa don ya cutar da kudu ko ya cutar da ƙasa. Shine bambanci. Shi yasa duk lalacewar ɗan arewa in yana mulki yana da rana, saboda zai bar ƙasa ta zauna lafiya, yana sassauci, amma ba zai ɗauki ɓangaranci don ya nakasa wani ɓangare ba.
To yanzu za mu iya cewa Da alamu dai wannan mulkin kusan ana tunanin kamar har yanzu, kamar yadda ta kanta jam'iyyarka, zan iya cewa APC, take nunawa, wa'adi ne na 'yan kudu, ba su riga sun gama wa'adinsu ba tunda arewa ta riga ta gama. To kana ganin cewa 'yan arewa bisa wannan wahalhalun da suka shiga za su bi wannan tsarin?
Ai ban tari mashin gaba, karɓa karɓa zalunci ne ai. Me amfanin jefa ƙuri'a? Kuma ko ɗan kudu bai gamsu da wannan mulkin ba, balle ɗan arewa. Ba wani in ka ji ana magana karɓa karɓa zalunci ne. Ba karɓa ƙuri'a ake yi, dimokuraɗiyya ake zuwa a sata a faifai, a yi zaɓe, a irga, a kasa, a tsare, shikenan. Shine kawai abin da ya buƙata a yi.
To batun idan muka dawo batun abin da ya shafi ayyuka na raya ƙasa da kuma rabon mukamai da aka yi ta wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu tun 2023 zuwa yanzu, har yanzu wasu mukamman ba a riga an gama ba da su ba, wasu kuma har yanzu ma dai yi ake. Amma dai ana ganin mafi rinjayen mukamai da kuma masu muhimmanci tuni an riga an gama su.
Ni a siyasa ta da abin da nake dubawa, ban na sa in shugaba ya zama akan maganar kasan mukami. Mukami yanzu idan ka ba mutum, ka ba shi, ka ba wa kansa ne. Mafi kankantan mutane ne.
Akwai buƙatar a adalci.
Mafi kankantan mutane ne kake ba su mukami su taimaki yankin su ko su taimaki wajen su. Babban abin da na ɗauka tambayan ka ta farko akan ta zan yi sharhi shine gwamnatin mu ta Bola Ahmed Tinubu ta shekara 3 muna gaba za mu shiga zaɓe. Sannan a kowane shiya a nuna me aka gina, wani ci gaba aka samu. Ni na fito daga arewa maso gabar, North East. Yau ka faɗi hanya ƙwaya ɗaya da aka yi ta arewa maso gabar, babu ita.
Amma kwanan nan an ba za a yi da
Wannan siyasa ce. Siyasa ce.
Kana ganin ba za a yi ba?
Siyasa ce. Ko za a je a fara share jeji a yi siyasa, siyasa ce. Ni da ɗan North East mai hankali mai ji, siyasa ne. Ai ba yau ake bada ayyuka ba. In za a ba mu aiki daga Akwanga zuwa Gombe Express, da ya kamata Tinubu yana da wata 6 ko wata 7 ko na shekara 1 kamata ya bamu. Da yanzu magana ake an shekara 2 muna magana hanya ta tsaya daga gaje kaza, kamun rubin kafin ya tsaya hanya za ta ƙare. Amma wannan za a zo a yaudari mutanenmu na arewa maso gabar ne. Sannan ba za ka nuna wani kamfani ƙwaya ɗaya a North East gabaki ɗaya. Muna da mataimakin shugaban ƙasa fa, amma ka nuna ga wani ci gaba da muka samu, babu shi. Wayannan nama sauƙi ne daga zone ɗin da na fito. To sannan kowane gefe in ka tafi babu. Yanzu kamar maganar jirgin ƙasa ne na Kano. Tun da ba a san da Kano ba ne? Tun da ba a san ya kamata a hanyar jirgin ƙasa ba ne? Sai da abu ya shiga cikin jam'iyyar APC. Wannan yaudara ne. Sannan kuma a kasafin kuɗi da aka yi akwai wannan kuɗi a ciki? Kaga ana yau doka makara tsaye kawai. Wani abu zai gito kawai da ka kawai za a zauna, ba maganar majalisa zantarwa, ba maganar tattauna, ba komai, kawai za a ce an yi abu kaza. Saboda me? Saboda siyasa. Kaga ba kayan ƙasa ba ne. Kuma abun kishin ma inda za a yi shi kamun zaɓen ayan ci gaba ko? To dukkan da yanzu express da kace daga Akwanga zuwa Gombe da titin jirgin ƙasa, ba zan rantse ma ba, mun baka ba ne ba shi rantsuwa, na ɗan siyasa ne, na gajiya na ga yau. Daga nan zuwa zaɓe ba abin da zai tabbata a cikin su.
To amma a matsayin ka ma na matashin ɗan siyasa, wanda kuma bisa yanayin kalamanka, inda haka suke har zuciyarka, ina ganin kai mai fatan ka ga an kawo gyara ne, kuma kana son ka ga an yi adalci akan abin da ya shafi wato shugabanci da kuma samar da duk wasu wato al'amura da suka shafi ayyuka na ci gaban ƙasa. Kana ganin menene ya kamata yanzu a ce a yi muddin idan ana so a yi wa 'yan Najeriya adalci, sannan kuma 'yan Najeriya su zo su ga cewa lallai abubuwa sun canza kuma su gamsu da shugabanci?
Adalci ai shi ƙwaya ɗaya ne. Nan muka zo aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu, ya ce ya cire tallafin mai. Duka ɗan Najeriya a gamsu, aka ce wasu tsurarun mutane ne suke ci. Ɗan Najeriya na da haƙuri. A lokacin ba wanda ya ga laifin gwamnati, an gamsu. Amma da aka kai wani lokaci a ga ba haka ba ne. Mutane in dan talaka ake da talaka ya ce a janye a dawo da shi yanda yake mana. Sannan kuma aka cire tallafin nan cewa aka yi za a ayyuka. Yanzu na magana maganan yanki na, wani aiki aka yi? Aiki ɗaya da aka yi wannan kuɗin shine an ba wa gwamnoni kuɗin da ba su taɓa tsammanin za su samu ba. Su kuma sun zama ba su da tsoron Allah, kansu kawai suke ginawa. Kuma gwamnonin suka zo, mai imani a cikin su ne ma wanda in yi kwangila ya ba wa ɗansa sai ba matarsa, mai imanin ciki. Mara imanin ciki kuma shi kaɗai ma yake yi. Saboda haka kaga sai aka zo aka sake sa mana kuma haraji daban-daban bayan ga tallafi. Sannan kuɗin in an ɗauka duka a ƙarshen wata sai a raba wa gwamnoni. Sannan nan shugaban ƙasar ne ya ce kuɗin nan a raba shi ya tafi ƙananan hukumomi da gwamnonin, saboda zalunci sun ƙi dama kuɗin ya je. Kuma in guda kuɗin ya je ƙananan hukumomi direct, wallahi za a samu sauƙi. Saboda ƙaramar hukuma ita ce take kusa da talaka. Amma gwamnonin nan sun haɗa kai da fata sun ƙi. Saboda haka duk abin da aka yi, ba za ka faɗi abu ƙwaya ɗaya ƙwaƙƙwara da aka buga shi a arewa kan, ban ce ma a ƙasa duka ba, a wannan mulkin namu a shekara 3 da aka yi. Amma idan ka ce a ƙasa, wataƙila za ka iya ɗauko hanyar Kalaba, daga Lagos zuwa Kalaba, sai ka ce aiki ne mai inganci. Ko dan a kudu ne, in ka je ga aikin ana yin sa da inganci kuma yana da kyau, kuma kamun zaɓe wataƙila za a iya gama shi. To saboda a kudu ne, to yanzu ka faɗi aiki ƙwaya ɗaya irin na Kalaba zuwa Lagos da akwai shi a arewa, a kowane shiya da muke da shi guda huɗu nan, wanne ne? Babu ko ƙwaya ɗaya.
To wannan ya nuna cewa jam'iyyar ku za ta faɗi kenan a zaɓen 2027.
Jam'iyyar APC idan za ka bar talaka yanke hukunci, ba jam'iyyar APC a zaɓen 2027.
Za ta faɗi kenan.
Babu, za ta faɗi. Ai talaka ne kawo ta, adawa aka yi ta zo.
Mu abin da yake mana ciwo, a bari a yi adawa, idan ta ci zaɓe fa ni'ima, talaka in ya daka, idan talaka kuma bai gamsu ba ya canja ta, tunda mu ma PDP mu kora muka canja muka kawo jam'iyyar APC.
Kuma baka da tunanin gamsuwa cewa kila za a iya canza da kanan kan zaɓe?
A yanzu kan ba abin da zai canjo a ƙasar nan, sai dai ko bayan zaɓe aka sake ba da shekara 4 sai a yi, amma a yanzu duk abin da za a ma na farfaganda ne, na siyasa ne, ƙarya ne.
To ka gamsa ƙara ba ta wannan gwamnatin dama?
A ni ban gamsu ba, ai na gama ina cikin jam'iyyar APC. Ina cikin jam'iyyar APC, ba a mun laifin da ya kamata na fita ba tukun. Amma ko ba ni ba bawa ba ne, ba so ne aka yi ba. Kuma da wannan harshen muka tallata wannan gwamnatin. To da wannan harshen da kyakkyawan zato kuma ya kamata mu yi 'yan Najeriya jawabi na gaske. Saboda me? Saboda duk abin da muke faɗa ranar gobe kiyama za mu maimaita shi. Saboda kan mu ban ma tafiya siyasa wai jam'iyya ido rufe mana ido, ban ma tafiya akan wannan, duk wanda ya samu akan wannan ya samu.
To akwai wata magana da kawai take da matuƙar muhimmanci da zuwa kan abin da ya shafi cin gashi ga ƙananan hukumomi. Wanda yake lokacin da waccan gwamnatin ta yi wannan yunkuri, idan ban manta ba zamanin marigayi Muhammadu Buhari ya yi wannan yunkurin ganin a ba ƙananan hukumomi wato 'yancin gashin kansu. Duk ƙoƙarin da ya yi, kusan gwamnoni suka buɗe mara ido, suka hana abin ya yiwu. Da Bola Ahmed Tinubu da ya zo ya canza tsari, sai ya ce to shi ba zai bi ta batun ya ce ya sa wata executive order kamar da shi shugaba na baya yi ba. Shi sai ya tafi kotun koli, ya tafi mai fassara akan magana wannan cin gashin ƙananan hukumomi. A ƙarshe dai ya samu hukunci a kotu, kotu kuma ta ce lallai a turawa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye.
An tura?
To amma kuma har yanzu wani abin ya gagara.
Shine kaga dokar kotu ma an karya. Kaga a siyasance kenan.
Shugaban ƙasan ne karya koko dai ya
Shugaban ƙasan kansa ya karya, shine mai tsawata. Idan gwamnoni ya ce su yi ba su yi ba, wa yake da iko ya tsawata musu? Shugaban ƙasa ne. Yanzu akwai gwamna ja.
Gwamnoni ai ba su suke.
Akwai gwamna.
Ai gwamnan tura musu kuɗin ake yi.
In an tura ma yaran su ne suka sa su suke dawo da kuɗi. Yanzu a ce kuɗi ya shiga asusun local government direct ma ana mai da kuɗi gidan gwamnati. Duk a arewacin Najeriya, a Najeriya gaba ki na wannan abu. Amma yau ciyama na karamar hukuma bai isa yayi abu, gwamna ya ce ba zai abu ba yayi. To sai ya kamata shugaban ƙasa ne yake da hurumi bayan hukuncin kotu ya tsawata musu ya riƙe kuɗin, doka ta bashi dama zai iya ba su ma direct. Ba a yi ba. Saboda me? Kasuwar buƙata ne ke haɗa gwamnoni na ganin suna su biya masa bukatunsu, ana yaudaran juna. Shi gwamna bai da kowa a ƙasa, shi kuma shugaban ƙasa ya dogara gwamna ne zai kawo jama'a. To za mu ga ta yadda za a yi abu.
To amma yanzu misali da abubuwan suka tafi haka, ya ake ganin alamun su gwamnati gwamnati za su kare
Zalunci baya za ai mun gamsu zalunci baya daurewa ai. Duk abin da aka yi shi ba zai daure ba. Adalci shine kawai ke daurewa, amma zalunci ba zai daure ba. Duk irin zamanin da za su yi. Ai an bar ayoyi, an bar hadisai, an bar tarihin annabawa da sahabbai. Ba abubuwan da ba su faru ba, abin da baya juyawa. Saboda ba abin da duk yanda za su yi Allah ya ara musu lokaci a kuran da ko ba su ba ne. Ko baka kujera ko da idonka kana ji kana ganin canji, sauƙi zai samu. Amma zalunci bai taba daurewa ba.
To ja masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda yake zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV, kuma tare ne da Alhaji Garba Inuwa a Koma Gona, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri, kuma muke duba batuta da dama da ya shafi batun yunkurin nan da ake na ganin cewa an fara tura sakamakon zaɓe daga wato rumfunan zaɓe kai tsaye ta hanyoyin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato ta hanyoyin zamani, wanda wannan ya fara cin karo wato da tsaiko kuma ce da matsala daga ɓangaren majalisar dattawa, da cewa dai ƙungiyoyi sun nuna rashin gamsuwarsu da wannan tsari da kuma sauran batutuwa da shafi ta kanta dambarwar siyasar 2027 da ke tafe. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ƙara shiga wato abin da ya shafi irin dambarwar da ke kuma jihohi, muddin ga bayan an kammala wato zaɓen shugabanni da ake shirin gudanarwa tun daga mataki na mazaɓu zuwa ƙananan hukumomin jihohi har zuwa tarayya, da kuma irin wato yadda ake ganin ake tunanin 'yan Najeriya za su iya mai da hankali ga zaɓen 2027, har ma da matakan da ya kamata a bada ƙarfi muddin ana so a samu sahihin zaɓe a 2027 zai zama karɓaɓɓe a ciki da wajen Najeriya. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Shin ko kun san dukkan dukiyar ƙasa mallakin al'ummar ƙasa ce? Shin ko kun san dukiyar ƙasa amana take hannun masu riƙe da madafun iko? Shin ko kun san dukkan 'yan ƙasa na da 'yancin sanin me ke faruwa da dukiyar ƙasa? Shin ko ma kun san dukkan wani shugaba a matakin ƙaramar hukuma ko matakin jiha ko matakin tarayya da bazar talaka yake rawa? Shin ko kun san dukkan wani wakili ko shugaba da aka zaɓa da ƙuri'a ba shi da ra'ayin kansa sai ra'ayin waɗanda suka zaɓe shi? Shin ko kun san al'umma na da iko da 'yancin yin kiranyen dukkan wani wakili da suka zaɓa da bai tsinana musu komai ba? To domin sanin haƙƙoƙinku a kan shugabanni da wakilan da kuka zaɓa da kuma irin sanin nauyin da ke kanku a matsayinku na 'yan ƙasa, sai ku riƙa bibiyan shirin gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora.
Za mu tura batutuwa dama da ya shafi wato tsare-tsaren fitar da shugabanni tun daga mazaɓu har zuwa mataki na tarayya, da kuma yanayin yadda dambarwa take a jihohi. Har ma wata jiha za mu ga, wato jihar Gombe, inda shi Alhaji Garba Inuwa a koma gona ya fito. Za mu ji shin wace waina ake toyawa a jihar ta Gombe, ko kuwa al'amura suna tafiya daidai ne. To Alhaji Garba, bari mu duba batun shi zaɓen shugabanni da ake shirin gudanarwa. Wanda ke dan ban manta ba, a zaɓuka da aka shayi a baya, yawanci wannan zaɓukan da ake na fitar da gwani shi yake nuna yiwuwar cewa jam'iyya za ta rayu ko kuma ba za ta rayu ba. Jam'iyya za ta shiga cikin rikici ko kuma jam'iyya za ta iya shawo kan da matsalar da take fuskanta. Mun san cewa tuni akwai kamar jam'iyyar NNPP da cewa ita ma tana nata rigingimu da ya shafi rabuwa da ta, amma ta riga ta yi zaɓen tun daga mazaɓu har zuwa mataki na tarayya, ta riga ta yi ta kammala. To yanzu haka dai kusan ce jam'iyyar da aka sa mata ido ake son a ga cewa ya za ta kare ta jam'iyyar APC, kama a zo ga manyan jam'iyyun adawa kamar jam'iyyar ADC. To bisa dukkan alamu sun nuna cewa abin da aka sa gaba kenan, kuma sannan an riga an fitar da jadawalin wannan zaɓuɓɓuka da za a yi tun daga wannan mataki na ƙasa har zuwa sama. Bisa naka nazarin, ya kallaci shirye-shiryen wannan zaɓen, me kuke ganin alamun zai iya shin me zai iya za a iya haifarwa?
Ai ɗazu akwai tsokaci da na maka. Ita jam'iyyar APC kalu tana da turke guda biyu ne a gabanta. Turke na farko shine sabunta shugabannin jam'iyya daga matakin ward zuwa National Convention. Daga nan kuma sai abin da yake gabanta shine fidda ɗan takara. To jam'iyyar ta cika yanzu. Yanzu a jiha ɗaya zaka samu masu neman gwamna wanda suke da ƙudurin neman gwamna, ko gwamna ya gama ko gwamna bai gama ba. Daga ƙasa da mutum 7 zuwa 10, ba jiha da ba za ka samu wannan ba. To yanzu za a sabunta shugabannin jam'iyya. Gwamnan da ya gama zai shiga ɗaki ya kulle. Ward ɗin da ka fito kana son gwamna, ba za a baka dama ka kawo ko PRO ba, ko SOP ba za a baka dama ka kawo ba. Kaga daga nan ka gane zalunci ya shiga. Sannan kuma daga nan kai in ɗan siyasa ne ka san me kake, ka gane ba za a ma adalci ba. Gwamna ne mai ci zai zuba abin da yake so. Shine sarkin yanka, shine sarkin fiɗa. Saboda idan zaɓe ya zo, shi zai kulle ƙofa, in ɗansa ya ce a zaɓa masa a primary election, shi za a kawo masa. To kaga daga nan jam'iyya, in duk wanda suka tsaya takarar gwamna in yan dimokuraɗiyya ne ba yan bini na iya ba, da yawa daga wajen za a fara samun karan tsaye tun daga fitar da shugabanni. In aka haye wannan gabar kuma, wanda suka jure su ne wanda za su je kuma zaɓe na primary election, su kuma umarni ne. Tunda man jam'iyyar kamata sabunta shugabanni, ta riga ta yanke hukunci, ta endorsing ɗin shugaban ƙasa shi kaɗai, saboda shine yake da jan biro wanda zai iya sama a raba dukiyar Najeriya da kai. Wannan iko shi yasa mataimakin shugaban ƙasa da yake bai da jan biro, ai kaga ba a ce ga kujerarka ba, an bata ne pending sai bayan National Convention shugaban ƙasa ya ɗauki ɗan takara da kansa. To saboda haka za a yi tuwo na maina ne, 'yan takara da masu ƙuduri da yawa daga wannan tuntuɓe guda biyu za a dinga barin su a baya. To jam'iyyar daga nan za ta samu irin ciwon ta. To daga nan kuma ta samu ciwon da in ba a yi sa'a ba za ta warke ba har general election.
Wato inda kuke ganin alamun abubuwa.
Wannan shine shashi abin da zai faru a jam'iyyar APC in Allah da. Kusan kullum mun yi fashin baki, ba duba muke ba, amma in bai zo daidai ba ma duka kusan kashi 100, kashi 80 da wani abu sai ya faru.
To yanzu misali bari mu shiga ta kanta jihar ka ta Gombe. Ya me wace waina ake toyawa?
To jihata ta Gombe, Allah ya barkace ta da gwamnoni masu zuciya. Tun daga kan gwamna da muka yi 99, Alhaji Abubakar Habu Hashidu, shi kansa da ta Sanata Muhammad Danjuma Goje, jagorar siyasar jihar Gombe, yanda ya zo haskaka ya sa wa kowa ma sha'awar siyasa. Kuma abin da zai baka sha'awa, har yanzu 'yan siyasan jihar Gombe duka jam'iyyun da suke dambarwa, in ka ɗauko su duka goyonsa ne a kowace jam'iyya, yaransa ne. To saboda haka ya ba da ba'asi, legacy mai kyau, shine har ya kawo wannan gaba. Sannan na biyu, bayan nan ya gama gwamnati, ya kafa gwamna Ibrahim da Ibrahim Dankwambo, ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne. Ya ɗauko shi ya ɗaura shi kan 'yan siyasa. Duka ma'aikatan gwamnati a jihar Gombe sun yi murna saboda ɗaya daga cikin 'ya'yansu ne. Ya zo iya ƙoƙarinsa, ya gina ƙasa, ya zauna da mutane lafiya bakin gwargwado. Amma lokacin da ya samu matsala da mai gidansa, shi Sanata Muhammad Danjuma Goje, sanda aka zo aka yi haɗaka wajen a jam'iyyar APC wajen kawo wannan gwamna. Duka a lokacin da ya darajarsa da mutuncinsa an yarda shine shugaba, ana bin sa, ya sake dasa wannan gwamna. Shi ma wannan gwamna yanzu in zaka yanke mara hukunci, ya gina ƙasa, ya yi iya abin da zai yi, wanda in ka shiga jihar Gombe tana da kyan gani. Amma babban kullum abin da muke ƙalubale, 'yan siyasa an bar su cikin kunci, an bar su ba su mori riban dimokuraɗiyya ba.
A jihar Gombe.
A jihar Gombe. Sannan kuma Wannan gwamnatin da take ciki, wannan gwamnatin nata ya fi muni.
A wannan gwamnati.
Ai gwamnatin Dankwambo, idan ma mutane ba su yi arziki ba, akwai wani abu da ake faɗa, shaka tafi. Shi an yi shaka tafi. Saboda haka ba za ga mutum a tsiyace ba dai, rigarsa da kyau, motarsa da kyau, zai iya bukatun kansa, kuma zai iya samar wani abu. Shine shaka tafi. Bayan gwamnati baka da komai, ko bayan shi ma ya gina ƙasa. Ita wannan gwamnati ta zo ta gina ƙasa, amma ita wannan gwamnati ta zo ba gina mutane, ba shaka tafi.
Kowa an bar shi cikin halin haulayi. Gwamna shine dan kwangila, shine mai teburi, shine mai bulo, shine mai siminti, shi yake wa kansa komai. Sannan kuma yanzu ya ɗauki jam'iyyar ya sa ta aljihunsa, sai wanda yake so zai ba wa takara. To kaga su ma duka masu neman takarar nan akwai wanda tun zaɓen 2023 suke bin sa, kuma yanzu sun sa yauni cewa tun da su suka fi kowa shan wahala, wasu ma sun fita, saboda haka su za a bawa. To kaga in ka ba su wata ƙilla sauƙi, dama sun gina jam'iyyar, an sha wahala da su, akwai wanda suka bi su. Idan kai taka haye ka je ka ɗauko wanda ma baya cikin siyasar kasa, kaga wa'annan kalan mutanen gaya ma su ma sun shiga cikin layin faɗa. Saboda haka ita kanta jam'iyya ta APC a jihar Gombe tana cikin tsaka mai wuya, saboda irin zunubanta da ta yi da kuma kallon ita gwamnati in ta zo barin mulki ko ta yi abu mai kyau akwai rigingimu, kullum abu da mun faɗa ba sa so. To saboda haka kuma jam'iyyar adawa kuma sai ta shiga cikin tagomashi. Jam'iyyar PDP wannan ciwon ya kashe ta daga sama har ƙasa, ba mu sani ba nan da wata 2 ko za ta iya farfadowa. To in ta tafi, kaga ba wata jam'iyyar adawa tsaye a jihar Gombe sai wannan sabuwar jam'iyya ta ADC. Ita kuma wannan sabuwar jam'iyya ta ADC tana da 'yan takarkari da ake musu sha'awa, wanda ake tsammanin kusan su za su yi takara a cikin wannan jam'iyyar. Na farko akwai shi Dr. Bala Bello Tinka Foyin, ɗan jam'iyyar APC ne, amma an fi hashashe da hallaka shi da cewa zai iya yin takara a jam'iyyar ADC.
Zai koma ko ya riga
Zai bai shiga ba tukunna. A shashashe mutane suke masa da kyakkyawan manufansa. Akwai shi Dr. Malam Isa Ali Pantami, wanda yawa siyasa hawan feda, wanda shi ana ma shashe zai takara ADC, amma wannan satin da muke magana da aka dan buɗe masa wani fayil ɗinsa, kaga ya To akwai dan wani abu da aka yi dai a cikin gizo haka.
Ba za ka tabbata kai. Ba ka da tabbata.
To saboda haka kaga shi ma Kaga ya tafi cikin jam'iyyar APC, wanda kuma jam'iyyar APC nan da ya tafi ni bana duba.
Ra'ayinsa ne canza.
Saboda haka ko ya shiru da bakinsa ko kuma ya takara ma baya cikin lissafin su. To sannan shi akwai tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP da shi ma jam'iyyarsa ta mutu, yanzu yana cikin jam'iyyar, yana ƙoƙarin ko ya shiga jam'iyyar ADC a hukumance ko kuma ya shige ta a ta bayan hannu, tunda ya ɗaga katin ADC. Amma abin da mutanen jihar suke magana da mutanen ƙasa, jam'iyyar ADC bata ba ta kati official ba tukunna. Saboda haka kaga ko ma ta ina ne dai ya ɗaga yana nuna cewa shi ma yana ADC. To jam'iyyar idan tana so ta yi tasiri ta ci zaɓe a zaɓe da za a yi, ɗan adawa ƙwaya ɗaya ya fito ya ɗaga wa mutane hankali, shine da Bala Bello Tinka in yi declaring daga jam'iyyar APC ya shiga jam'iyyar PDP, to tana da bazawari mai kyau.
PDP ko ADC?
Ya fita daga APC ya tafi ADC. To saboda tana da bazawari mai kyau. Duk da shi Muhammad Jibril Dan da yana ciki, ya san irin kurakuransa da ya samu takara a jam'iyyar PDP da ya sa bai ci zaɓe ba. Sannan kuma yanzu ya haɗa kai da fata, bai yarda da cewa ya samu kurakurai ba, balle tsawon shekara 3 ya gyara su. Ya tafi a makance ba mai iya gaya masa. To saboda haka ita bazawarinta yanzu ɗaya ne da Bala Bello Tinka. Idan Bala Bello Tinka bai shiga cikin jam'iyyar ADC ba, to sai dai su ɗauko wani ɗan siyasa wanda ba a san shi ba ya tsaya. In ya tsaya kuma ta gomashin jam'iyyar yana iya kaiwa ga nasara wajen cire wajen kwamatala in an yi wa 'yan siyasa kara tsaye a jam'iyyar APC. Saboda jam'iyyar APC in bata tsaye ɗan takara ba, duk wanda suke shashe suke ta gwada gwamnan nan suke maganganu, daga ran da aka fidda abin da bai dace ba duka za su watse, wasu kuma za su zo munafukan ciki.
To abin tsoro ganin duk da ake ganin ba mamaki siyasar 2027 ita ma wani lokacin kuɗi su yi tasiri. Idan waɗanda suke da mulki suka fito da kuɗi, to kila ba mamaki su canza wa 'yan Najeriya ra'ayi, musamman mun ga yanayin da taliya ta tasiri wancan karan. Ba ka ganin wannan karan ma taliya ta ƙare?
Shi kuɗi Shi kuɗi dole ya tasiri a al'amuran kome. Yanzu zaman da muke a nan sanda na kashe kuɗi na zo wajen nan. Saboda shi kuɗi ko wa'azin ƙasa za ta fi sai an kashe kuɗi. Amma yanzu ɗan jam'iyyar adawa bambancin sa, in ɗan jam'iyyar gwamnati zai kashe ₦1,000, ɗan jam'iyyar adawa in ya kashe ₦100 sai tafi wannan tasiri. Saboda shi ya tafi da kurakuransa, jama'a an riga yanayi da aka bashi dama an haska an ga halayensa. Shi kuma wannan kyakkyawan zato ake masa. Amma ba maganan kuɗi ya zama shi ne kawai zai juya al'amuran siyasa ma. Muna ganin shekara ta 2027 kuɗi ba shi ne zai juya maganar demokuraɗiyya ba, amma zai yi tasiri. Saboda ko a kamfen za ka sayi mota, za ka sha mai, za a ci abinci, saboda ka dole akwai maganar kuɗi a ciki. Amma ran zaɓe kuɗi ya tasiri a hashashen da muke yi, kuɗi ba zai yi tasiri 100% ba, amma kuma dole sai da kuɗi kuma za ka yi siyasa.
To amma zaɓen 2027 wanda yake da yawa masana suna ganin cewa za a yi wata irin siyasa ce wacce za a daɗe ba taɓa ganin irin ta ba, kamar wata juyin juya hali za a yi. Saboda ana ganin kamar wasu da yawa 'yan Najeriya za su fito kamar su kwato kansu 'yanci, su tsaya su yi zaɓe su kuma tabbata an ba su wannan zaɓen. Wasu kuma suna ganin cewa ai ta kanta jam'iyya mai mulki za ta yi amfani da duk wata hanya take da ita, da kuɗin, da ƙarfin mulki, da koma mene don ta ga cewa ta
Wannan shine burin jam'iyyar gwamnati. Sannan talakan Najeriya kuma a keji aka sa shi, to yana ƙoƙari zai kwaci kansa. Sannan kuma inda ana cizawa ana hurawa da sauƙi, an take totur ne an kai talakan Najeriya har ƙarshe, ana alfahari za a ajiye abinci. Yaushe ɗan Najeriya ya lalace da zaka ce kana ajiye shinkafa zaka bashi ko zaka ɗauki kuɗi ka bashi? Ka inganta masa rayuwarsa mana a cikin mulki. So daga jam'iyyar APC tana tsoron zuwa zaɓe.
Saboda me? Duk tafiyar da muke nan tun shekara ɗaya muke faɗa a gyara abun. Abin ba su ɗauko hanyar gyara ba, suna ganin kamar wasa. Sannan kuma tafiyar kuma kullum gaba ake, kurakuran ƙaruwa suke yi. Inda ma muna tafiyar muna gaba ne, kurakuran suna raguwa da sauƙi.
Amma sai ƙaruwa kawai.
Ƙaruwa suke yi.
To amma misali yau idan zaka ba da shawara, tunda yanzu duk abin da aka sa a gaba ana so a ga cewa zaɓen 2027 kasance a ce wannan zaɓe ya fi zaɓuɓɓukan da aka yi a baya sai hanci da kuma kyau. Shine za a ce dimokuraɗiyya tana ci gaba. Kamar wace irin shawara ce za ka baiwa dukkanin masu ruwa da tsaki tun daga mataki na sama zuwa ƙasa da ga cewa zaɓen an yi zaɓe abin ayaba?
Zaɓe abun ayaba shine a yi gaskiya. Sannan shi mai mulki kar ya sa maganan dole wai zan yi maguɗi ko ta ina zan ci zaɓe. A'a, kai ai an baka daman cin zaɓe. Saboda haka kai dama ne aka baka kai wa mutane adalci su gamsu da kai. In mutane suka gamsu da kai shi su ci zaɓe. Amma maganar ran zaɓe ka ce za a sa mutane da ƙarfi su zaɓi jam'iyyar APC, kai akwai aiki a ciki. Yanzu ba sabunta katin zaɓe mu gama yi ba. Saboda haka katin jam'iyya ne baka shiga cikin bala'i wai sai an saye shi.
Katin jam'iyya.
Dan jam'iyya ne, ba ƙasa ba ne baka ce a fito a jaya katin APC. Mu ne da muka yadda mu da daɗi da ba daɗi ya 'yan jam'iyyar APC. Aka ce mana mu sabunta katin zaɓe, amma mutane sun sai dai a ɗauki kuɗi a bayar. Amma kuɗin ma bai tasiri ba, amma akwai fama.
Sai dai a ba mutane idan kai kana so sai ka biya, koko dai idan
Mutane sun ƙi su yi ne. Tunda ita gwamnati tana kuɗi sai ta ce to bari ta ɗauki kuɗi ta sa a yi.
Hannu ake bayarwa.
To sannan sai kuɗin bai tasiri ba ai. Yanzu ni a jihata ta Gombe kuɗi bai tasiri ba. Abu da tasiri Abu da ya tasiri ɗaya ne.
An ƙi rajista.
Akwai wani fama-famai da muka ta cikawa na NG Kiyas. A ce za a ba da wannan tallafin, za a ba da wannan tallafin, an cika fam ya fi kala 10. To kana da detail ɗinka, akwai BVN number ka, akwai NIN number ka, akwai me. To kana zaune a gida, kai ɗan PDP ne, baka da jam'iyya, baka sani ba ma an cika ma membership ka na jam'iyyar APC.
Abin da aka kenan.
Wannan shi aka yi a jihar Gombe. Saboda haka in kana yawan masu sunanka ɗan jam'iyyar APC a kwamfuta, kuma ka gane shine kalmar yaudaran gwamna yana yaudaran shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yana yaudaran gwamna, saboda an mai da abun intanet. Saboda haka za a ga figon yawan lamban da kowace jiha ta fidda masoya 'ya'yan jam'iyya.
Eh, na ga shugaban hukumar zaɓa, a shugaban abin da jam'iyyar APC din yana nuna irin mutanen da suka fito miliyoyi da yawa.
To an yaudari juna ne ai. Saboda haka tunda abu a na'ura yake, saboda haka ku a nan tarayya shugaban ƙasa da uwar jam'iyya tana ganin cewa a'a, jihar Gombe, jihar Neja ta samu mutum miliyan kaza. Sannan a hali ko ba haka ba ne, yaudara akai. Kaga an yaudari juna. In zaɓe ya zo ka sake kana da wani mutanen, shikenan sai a yi zaɓe, sai ka irga ya 'yan jam'iyyar ka ma, sai ka yanke hukunci duka ba zaɓe ka ba. Kuma su da suka yi a jihohin sun san ba haka ba ne, amma ba za su bari ba a tura musu asiri, tun da yawan da abubuwan da federal government ta sa a nan ake rabon arziki, kuma akwai arziki an tatse. Yanzu daga Gombe zan zo Abuja, idan jirgi na biya an ƙara min kuɗi, idan mota na biya an ƙara min kuɗi, in mota na ɗauko na sha mai an ƙara min kuɗi. Saboda haka an ɗauki kuɗin an mayar gwamnoni. Saboda haka idan kasuwar ƙauye ka je ka ci, gwamna ya ci riba a kanka. Idan bulo ka ɗaura, gwamna ya ci riba a kanka. Saboda duk abin da ake tarewa na harajin mu, gwamnonin mu ake rabawa. Saboda haka duk talaucin ka, in gari ya waye, gwamnan jihar ka sai ya karu da kai. Kaga yan shiga masifa kenan.
To a ƙarshe, me sakonka ga al'ummar ƙasa?
Sako daga al'ummar ƙasa, muna fata duk wanda aka zaɓe shi, musamman a majalisa, su ji tsoron Allah, su yi doka da za ta kai ga Najeriya ga nasara. In kai doka mummuna, gobe za ka tsinci kanka adawa, doka za ta iya shafan ka. Yanzu kamar EFCC ne ai, wanda suka kafa ta su suka dawo take yaƙi yanzu. Su saboda haka kullum za ka yi abu, kai abu zuciya mai kyau. Wannan zaɓe, abin da muke fata, a yi shi lafiya a gama lafiya. Dan zaɓen 2027, yin sa lafiya a gama lafiya shine zaman Najeriya lafiya. Rashin sa zai hana ƙasar nan zaman lafiya.
Allah ya sauka.
Amin.
To Allah sa su yi aiki da wannan shawara.
Amin su Allah.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin bakon namu ne, wato Alhaji Garba Inuwa Koma Gona. Kuma wancan shine katikan Boba kuma magajin rafin Doma.
Ba.
Kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shirin. Kuma muka duba batutuwa da dama da ya shafi tsarin zaɓen ƙasa da kuma yanayin yadda dambarwar zaɓen za ta kasance da kuma irin matakan da ya kamata a ba da ƙarfi muddin ana son a samar da sahihin zaɓe a 2027. To Alhaji Garba Inuwa, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu da kuma wannan tattauna da muka samu, amma da wannan dama da muka samu ta halarta wannan shiri da kai.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Muna godiya.
Madalla. To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Amina Ɗahiru dan shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.